Assalamu alaikum warahmatullah. Insha Allah za mu nuna yadda ake haɗa MetaMask a cikin Mises Browser kenan. Wanda za ka yi downloading na wannan Mises Browser a Play Store. Wanda ita tana daɗin harka gaskiya wajen yin airdrop da wasu abubuwan da suka shafi crypto dai haka. So za ka shiga YouTube, a Play Store, sorry, sai ka yi downloading nata, sai ka buɗe. Idan ka buɗe, sai ka taɓa wancan abun extension mai ɗan kama da guduman nan, za ka ga alamar MetaMask, sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa, sai ka in ya buɗe nan, sai ka taɓa wannan box ɗin, zai nuna maka connect new wallet ko import. So in sabon account za ka buɗe, za mu duka biyu za mu nuna insha Allah. In sabon account za ka buɗe, za ka create new ɗin nan ne. In kuma kana da wallet, kana da passphrase, za ka ɗaura ne ka sa import an existing wallet. So amma yanzu bari mu yi create new ɗin mu gani, sai mu zo mu ga ya kuma ake yin importing za ka yi kenan akan MetaMask ɗin, akan Mises ɗin kenan. So idan ka taɓa box ɗin nan ya dawo blue, sai ka taɓa create new. Kai da za ka yi sabo, zai nuna maka "I agree", sai ka taɓa shi. Zai nuna maka yi creating password. Wajen password ɗin nan ana so ka yi creating mai ƙarfi, kar ka sa nambobi kaɗai ko number waya ko suna kaɗai. Ka haɗa suna da number da wasu comma da wani kamar sani@21 comma da sauransu, abin da za ka gane dai. Sai ka danna show ɗin nan don ka ga abin da kake rubutawa. Ka sa ka yi confirm, ka saka da ka yi password dai wanda zai yi strong, wanda zai kasance mai ƙarfi sosai. Sai ka yi confirming nashi. In ya a ƙasa kenan, za ka gaya maka good idan misali ya yi daidai kenan. Kuma ana son password ɗin ya kai guda takwas ko fiye da takwas haka. So daga nan idan ka saka, sai ka danna wannan ɗan akwatin, sai ka danna create a new wallet, sai ka danna secure my wallet ɗin nan, wanda sai ka nemi littafi. Aka ce "Write down your secret recovery passphrase." Kar ka yi ganda, ka nemi littafi ka rubuta su, su 12n nan. Ya za ka same su shine za ka yi scrolling ƙasa. Idan ka tura wannan sama, kai ka tura shi sama sama sama, zai nuna maka nan wajen "Make sure nobody is looking." Ka tabbatar ka kaɗai ka kwafi abun ka, kar wani ya kwafi passphrase ɗin naka. So sai ka tura shi ƙasa dai, za ka ga open, sai ka danna, zai nuna maka passphrase ɗinka ga sunan guda 12. Sai ka kwafe su a yanda suke a 12 nan, ba mistake. Idan ka kwafa kai next, zai ɗauke maka guda uku. Kun ga babu number 3 da number 4 da number 8. Sai ka duba a littafin naka, mene number 3 ya kasa, mene number 4 haka, mene number 8. Idan ka saka su suka shiga, sai ka yi confirm, ka danna confirm. In yayi daidai, zai ka danna "I agree", sai ka danna got it. Za ga ya ce ma success. Sai ka danna next, sai ka danna done. Zai kawo maka wasu talle-talle, ka danna wannan cancel ɗin kawai. Idan ka danna cancel ɗin, to shikenan, ka buɗe, ka jona MetaMask, ka yi creating new MetaMask naka akan Mises Browser kenan. Wanda gashi nan dama already Ethereum ne yake wannan. So wanda kuma zai yana da passphrase ɗin, zai ɗaura ne. To shi ko daga fara in ya buɗe, zai sa import an existing wallet nan, zai danna. Idan ka danna shi, zai buɗe maka kamar dai yanda wancan yake. Sai ka checking na box ɗin nan, sai ka danna "I agree". To zai kawo maka box guda 12, sai ka saka passphrase naka one by one. Kana rubuta, kana danna alamar idon nan don ka ga in ka rubuta daidai. Don ka gama sa 12, sai ka danna confirm. Zai ce ma ka yi creating password. Idan ka saka password naka, sai ka danna import my wallet, sai ka yi next. In ka yi next, sai ka danna done. Daga nan zai kawo ka nan, sai ka yi cancel ɗin nan, cancel ɗin nan.